Alaƙaƙai kashi na shida. Nazir Adam Sale, takun farko na farko rikicin kenan. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza cikin littafin Nazir Adam Sale domin jin yadda za ta kasance a cikin Alaƙaƙai kashi na shida. Alhamdulillah. Ya ɗan yi shiru na 'yan daƙiƙu, sannan ya ci gaba da cewa, 28,000 muka yi da kai ko? Na gyaɗa masa kai. Ya ce, to shikenan, ga 35,000 nan. Saura kyauta ce ta musamman daga kamfanin Sinat Production domin baka taɓa mana fim ba sai yau. Ina kuma tabbatar maka in Allah ya yarda wannan fim ɗin zai daɗa haskaka ka, domin muna da labarai masu kyau. Sauran kuwa duk shirme ne. Daga haka na haka su suke so suke kawai su kushe ka. Don haka ka shirya. Na gode sosai. Farko kenan daga cikin littafin Alaƙaƙai kashi na shida. To mu je zuwa. Har na baro gurin Alhazizi, har na baro gurin bai daina yabo na ba. Da zan baro gurin ma har kyautan shadda mai tsada yadi 10 ya mini. Don haka lokacin da na gama rufe gilashin motar, na ɗauki kuɗin da jakar da yadin shaddan, na nufi ƙofan ofishina. Lauriya bata tashi ganina ba sai da na zo dab da ita ta ce cike raɗa, la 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 la, ta ina ka biyo? Na kalli motar da murmushi. A cikin wannan motar na zo. Lauriya ta waiga bayanta a tsorace. Bayan ta tabbata babu mai gani na daga cikin ofishin, ta ƙifta min ido a kan fa yana da kyau na gudu fa. Wane ne a ciki? Na tambaye ta a tausashe. Emeka ne, tun safe kenan har ya fara faɗa tare da cewa yau ko zai kwana a nan sai ya same ka. In ko bai ganka ba to gobe da 'yan sanda zai zo. Lauriya ta daɗa waigawa tana duba na. Mu shiga daga ciki, kada ki damu. Yau a shirye nake da zuwansa. Hakan da na ce ne yasa Lauriya ta kalli jakar da ke hannuna. Nan da nan na ga fuskar ta ya washe cikin murmushi mai matuƙar kyau. Ta matso inda jakar take ta karɓi jakunkunan nan guda biyu, ɗaya da take ta kuɗi ne, ɗaya kuma ta shadda. Har na ji daɗi wallahi Hilal. Tun ɗazu gabana ke ta faɗuwa, ba na son na ga kana ta guje, ana ta guje-gujen nan akan bashi wallahi. Allah sarki Lauriya, a cikin zuciyata na ce irin wannan kulawa tata ita dai ke daɗa rura wutar begenta a zuciyata. A da can ban ɗauke ta a komai ba, amma a kwanakin nan da na shiga masifa Lauriya ba ƙaramin tallafawa ta yi a gare ni ba. Tana gaba ina binta a baya muka shige cikin ofishin. Hello Emeka, barka da zuwa. Ya juyo firgigit kamar an tsekare shi da kifiya. Kada ka karya min kujera a banza, da wacce ka zo? Na ji an ce kusan kullum sai ka zo nema na ko? Emeka ya harare ni. Ai ka fi kowa sanin abin da ya kawo ni. Tun yaushe ne alkawarin cikon kuɗin kaset ɗin da muka yi da kai ya cika? Ka sa sai kashe kuɗin mota nake a banza, duk riban ta tafi ga masu mashin da mota. Huta da numfashinka, kada hauhawar jini ya kama ka a banza. Na ce da shi ina murmushi. Lauriya ta ajiye kullin jakunkunan nan daga bayan teburi na, sannan ta fice da sauri ta koma can ɗakin karɓan baƙi. Nawa ne cikon kuɗinka? Emeka ya ɓata rai. 25,000. Na buɗe baki cikin mamaki. Kai zaka ce dama can ban san yawan kuɗin ba. 25,000 kuɗinka Emeka na da yawa haka ne? Ya harare ni. Kaga Hilal, kada ni fa ka ɓata min lokaci. In ban da lalacewarka nawa 25,000 take a gurinka? Na dube shi game da girgiza kai. Sanin da kai mini, sanin da kai mini yanzu abubuwa sai a hankali. Ina faɗan haka na sunkuya ƙasan teburi na, na zaro 15,000. Na riga na san teburin nan ya gama. Emeka ba zai gani abin da nake ba inda na zaro. Nawa ne a nan? Emeka ya kalle ni fuska a yatsine lokacin da ya ga kuɗi ba su cika ba. Nawa ka gani? 15,000. Ka gode wa Allah da ka samu wannan. Ka yi mini haƙurin 10,000 sai sati 2. Tsawon lokacin Emeka yana zaune ya ɗan yi jim kamar ruwa ya cinye shi. Ya nisa ya ce, ba jiran sati guda, wayo Allah, jiran sati guda shine matsala ba, a'a, cika alkawarinka, kada ka za mu, za ka samu cikonka. A haka na lallaɓa shi muka rabu lafiya. Zuciyata na ce sha sha sha, bai san ba a yanzu tsakanina da miliyoyi kalma ɗaya ce ta kawai. Bayan na raka Emeka ne na dawo kan kujera na zauna, na samu hankali na ya kwanta kamar a hoton majigi. Abubuwan da suka faru daren jiya zuwa asuba suka fara dawo min gare-gare a faifayin zuciyata.
Fadila ta zame min alaƙaƙai. Hakika ga dama ta same ni, cikin zuciyata na magana. Na farko dai, idan na amince zan auri Fadila, zan rabu da duk bashin da ake bina, zan zamo gagara gasa a cikin duk kamfanin shirya fina-finan Hausa. Na dubi hannun rigata, na ga ya fara koɗewa, na yi tsaki. Fitaccen jarumi kamata yana buƙatar kayan sawa aƙalla kamar guda 200 a talauce. Zan saya maka duk abin da kake buƙata na harkan fim. Kalamansa suka faɗo min a zuciyata. To amma duk wannan da zaran na tuno da halayyarta, zan ji duk al'amarin ya fita daga raina. Hakika ina matuƙar son kuɗi a halin da nake ciki a yanzu, domin bashishshikan da ake bina sun kai miliyan 1. To amma a cikin zuciyata na san fa auren Fadila ba daidai ba ne. Na farko dai ba dole ne ta ce tana so na ba, in kuma ma ta amince da ni, ba ita ce uwar da ya kyautatu in sama ma ‘'ya'yana ba, domin a yadda uban ta ban labarin halinta, to ko na aure ta zai wuya ma in za ta daina bin maza. A da can kuma wani ɓangare na zuciyata yana son duk abubuwan nan, duk kwane-kwanen da nake, abu ɗaya ne na haƙiƙa. Na kamu da son Lauriya. Tabbas in har zan aure wata mace a duniya, to Lauriya ya kamata na aura. Na ba wa kaina amsa. To yanzu ya zan yi? Na haƙura da Fadila na auri Lauriya, talauci ya ci gaba da suburbuɗa na, ko na auri Fadila na zamo miloniya, daga baya na auri Lauriya? Ni kam dai bana ce komai ba, amma dai kam dai ba zan so ka bar Lauriya ba, sai dai ina jam'iyyar Fadila da babanta. To wannan takaitacce kenan, mu zai zuwa. Idan har zan auri mace a duniyan nan, to Lauriya ce. To sai dai fa ga Fadila ga miliyan 5. Wani zazzafan gumi ya fara zubo min kan goshina. Can wani ɓangare na ofishin, agogon bango ya fara bugawa ƙararrawa, ƙarfe 5:30 na yamma. Zuciyata ta gama shiga ruɗani. Ga abubuwa uku a gabana: Lauriya, miliyan 5, Fadila. Biyu na fi so na mallaka daga cikin ukun nan, to sai dai ɗaya ta yi shamaki tsakanina da guda biyun. Tabbas idan har ina son Lauriya, zan haƙura da miliyan 5. In kuwa kuɗin nake so, to dole sai na haɗa da Fadila. Allah ya kiyaye. Cikin zuciyata nake magana, wani ɓangare na zuciyata cewa take da ni, kai fa shashashen banza ne, sai ka ce baka waye ba, ka manta kawai da Lauriya ka auri Fadila, za ka rabu da talauci da wulakancin abokan harkanka na shirin fim. Yanzu banda shirmenka da wauta irin naka, har ma akwai wani aibu da abin kunya da miliyan 5 ba za ta lulluɓe maka shi ba? Hilal kenan. Muryar Lauriya ne ta daki dodon kunne na. Na ɗago kaina a firgice, na shafi fuskata da hannu. Tunanin me kake yi ne? Ta tambaye ni lokaci guda, ta matso kusa da ni ta zauna kan teburin da ke kujeran da ke wurin gaban kai zaune, kaɗan ya rage gwiwarta ya goginawa. Akwai damuwa ƙarara a fuskarta. Ba wani tunani nake ba, gajiya kawai ne. Lauriya ta zuba min ido na tsawon lokaci, ta lura da ƙaryan da na shirga mata bata samu matsuguni ba. Mintunanka 20 kenan kana zaune a ofishin nan kai kaɗai, kuma ka ce ba tunani kake ba. Sai da na kira sunanka ya kai sau huɗu kafin ka je ni. Ban amsa mata ba don ba ni da abin cewa, gaskiyarta tabbas tunani nake. Lauriya ta ci gaba da wasa da biron da ke hannunta, tana kiɗa da shi a tausashe a kan teburin. Da wata shawara na zo maka da ita, Hilal, ko in ce neman alfarma nake. Nan da nan na juya na kalle ta da mamaki. A lokacin na lura da ashe akwai jaka a rataye a kafaɗarta. Ina za ki tafi ne na ga kin ɗauko jaka? Ta girgiza kai, babu inda zani. Muka sake shiru. Na fara magana, wace shawara ce kenan, ko kuma in ce wace alfarma kike nema? Na tambaye ta, zuciyata na harbawa da abin da yake ruɗar da ni na 'yan sa'o'i kaɗan fa kenan da attajirin nan ya nemi alfarma da na auri 'yarsa. To ita ma alfarma za ta nema na aure ta kenan ko kuma? Hilal, na san ana bin ka bashi da yawa waɗanda na tabbata ba za ka iya biyan su ba a nan kusa. Lauriya ta ɗago ta dube ni, na ga ƙwalla ya taru cikin idonta. Shi yasa na zo neman alfarman da za ka yi min. Alfarman ita ce zan maka kyauta ta musamman da wani abin da zai taimaka maka ka rage bashin da ake bin ka. Idan na baka, so nake ka karɓa, kada ka juya hannun kyauta baya, shine kawai alfarman. Wani abu mai kama da gare-gare ya fara zarya a cikin ƙwaƙwalwata.
Me kike so ki bani? Na tambaye ta. A iya tunani na Lauriya ba ta da abin da za ta iya biyan ko rabin bashin da ake bi na da shi. Jikinta na rawa ta sauke madaidaiciyar jakar da ke kafaɗanta ta ɗora a kan bencin da ke gabana, sannan ta saita jakar ta ɗaga sama ta zazzage abin da ke ciki kan teburin. Lokacin kuwa al'amari ne wadda ke faruwa, duhu ya gauraye ɗakin domin tuni an fara kiran sallar magariba. Ba mu kunna wutar lantarkin da ke ofishin ba. Duk da hakan sai da na ga ƙyalƙyalin abubuwan da suke ta haske. Sarƙoƙi ne da 'yan kunnaye da sauran tarkacen kayan ƙarau na kwalliyar mata. Duk da yake ban san darajarsu ba, amma dai na san suna da tsadan gaske. Bakina na rawa na girgiza kai. Lauriya, ba za ta yiwu ba. Ta ya za a yi na raba ki da wannan kayayyakin? Kuma ina kika same su? Ban taɓa ganin su a jikinki ba. Duk abin da kike samu a kamfanin nan bai isa ki tara ki saya wannan ba, balle har ya saya haka. Lauriya ta matso gare ni, dafa kafaɗa ta ta yi ba tare da na ankara ba. Ka yi wa Allah annabi, ka yi wa Allah da annabinsa Hilal, ka karɓa. Tunda nake ban taɓa neman alfarma a gurinka ba sai wannan. Idan ka ƙi karɓa ba zan taɓa jin daɗi ba, kuma ka gama rena taimakon da nake maka, ka ɓata min rai, ka ƙona min zuciya. Amma dai Lauriya, bai kyautu a ce in har ni ban yi miki ba keke katse ni ta yi ta hanyar ɗaga hannayenta. Kada ka fara wannan zancen Hilal. Tunda na zo garin nan kai kake wahala da ɗawainiya da ni. Kai ne uwata, kai ne ubana, kai ne abin ƙaunata. Kai kaɗai ne kake iya sani dariya har zuciyata. Shiru tai tana ƙoƙarin share hawayen da ya zubo mata. Farin cikin ka shine farin ciki na. Tunda na zo garin nan baka taɓa sanin tarihi na ba, baka takura min sai na faɗa maka sirri na ba, amma kana taimaka min iya ƙarfinka. Yau juyi ne kawai yayi ji ne, ni ma ina buƙata na taimake ka. Dan Allah ka kwashe su Hilal, ko a kasuwan ɓarayi ka sai da su, na san za su kai 600,000. Ko a kasuwan ɓarayi ka sai da su za su kai 600,000. Ta dafa hannuna ta ƙanƙame. Don Allah Hilal, ka ɗauke su. Na rasa abin da zan yi da in taimake ka, na rasa abin da ni ma zan ce da ita. Wata zuciya na cewa da ni, kada ka yadda ta ruɗe ka, 600,000 ba su kai miliyan 5 ba. Kar ka bari dai su wani abu ƙarƙari dai su biya ma bashin, amma za su ƙare, babu komai a hannunka. Na yi fatali da kururuwar da zuciyata ke mini. Hakika abin da Lauriya ta yi min ba zan taɓa mantawa da ita ba har ƙarshen rayuwata. Na san cewa a yadda take da matsalar nan, matsalata, ta san da tana da abin da za ta ɗauka ta biya ni tsinta kaskas ta biya maƙudan kuɗin nan, za ta iya bani naira miliyan 100 ma inda tana da shi, ba ma miliyan 5 ba, wai miliyan 1 ba. Hilal, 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 kai magana mana. Ka zira min idanu. In ba ni da matsayin da zan nemi alfarma ne, ka faɗa min na kwashe kayana na tafi. Kada ki ce haka Lauriya, ni kuma ki daina cewa alfarma kike nema. Ni kika yi wa alfarma, ba wai ba za ki nema ba. Akwai wani abu ne guda ɗaya Lauriya, na ce da ita ina duban ta ido da ido. Duk duniya a yanzu ba ni da wadda ta fi ki. Babu, babu. In babu ke Lauriya, ban san inda zan sa kaina ba. Kin kasance garkuwa mai tallafa mini. Na yadda zan karɓa, amma ki ajiye min su a gurinki daga nan zuwa sati ɗaya. Ta daɗa ƙanƙame hannuna ta fashe da wani kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Ban taɓa farin ciki irin na yau ba Hilal. Kuma ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne yasa ta katse. Nan da nan ta miƙe tsaye da sauri ta share hawayen da ke idonta. Muka dubi ƙofar lokacin da aka daɗa ƙwanƙwasawa. Bara in je in gano, ta ce da ni a tausashe. Na gyaɗa mata kai, na yi saurin ɓoye sauran 20,000 da suka rage. Mai yiwuwa wani mai karɓan bashin ne a cikin raina na ce. Bata daɗe da fita ba sai gashi ta dawo ta tsaya gabana, ta riƙe gabana. Akwai alamun damuwa a fuskanta. Wata ce wai take son ganin ka. Na yi ajiyar zuciya. Na san a duk masu bi na bashi babu mace ko ɗaya. Ki ce da ita ta shigo. Ina nan a zaune na ji motsi, na ɗaga kaina sai na ganta a tsaye a gabana. Nan da nan kawai ɗakin ya haɗe da ƙamshi. Doguwa ce sanye da doguwar riga ruwan hoda, kanta lulluɓe da ƙyalle irin launin rigar. Ba ka iya ganin fuskarta sosai domin har yanzu ban kunna ƙwan lantarkin ofishina ba. Sannunki da zuwa malama. Ga mamaki na ga ta matso Ta zauna a bakin teburin da nake, daidai inda Lauriya ta zauna. "Malama, ga kujera can, ki koma ki zauna mana." Ta fashe da dariya cikin zazzakar murya. "Hilal kenan, ka bani mamaki da ka kasa gane ni. Ko na ƙara kyau ne?" Gabana ne ya faɗi ras ras, dan kuwa ta girgiza kanta, lullubin da ke kanta ya faɗo kafaɗarta. Siraran gashinta suka bayyana sai sheki. "Mai yiwuwa za ka fi gane ni a haka ko? Har yanzu baka gane ni ba, jarumin jarumai?" Ta sake fashewa da dariya. "To ni ce Fadila." Fadila, ko shakka babu ta sa ni mugun kaɗuwa ba kaɗan ba, domin ban taɓa tsammanin zan sake ganin ta a kwana kusa ba. Hilal kenan, manyan gari. Ta tashi daga kan teburin da take, ta nufi teburin da na nuna mata ta zauna. Zama ta yi, ta fuskance ni sosai. Sannan ta ce, "Babu wuta a ofishin ne, ko kuma ka fi son zama a cikin duhu ne?" Na muskuta kan kujerar nan, na fara farfadowa daga doguwar kaduwar da na yi. "Akwai wuta, ban kunna ba ne, ga makunnar nan a bayanki." Fadila ta miƙe sai ta lalubi makunnar lantarkin ta kunna, ɗakin ya gauraye da haske, numfashi na ya ɗauke, yawun baki na ya kafe, na shiga uku, na ce a zuciyata. Ashe fa kyakkyawa ce ta gasken gaske, kamar ta karanci abin da ke zuciyata. Ta kashe min ido ta ce, "Baka ɗauka na kai haka ba ko? Kallon tsoro kai mini jiya." Ta matso kusa da bakin teburin da nake, tana tafiya tana girgiza jikinta da gangan, kusan ko ina na jikinta yana rawa. Ta zo ta dafa teburin da hannayenta, ta dubi 'yan yatsunta. Sirara farare sul, babu wani alamar tabo ko ƙwarzane a tare da su, kamar jikin maciji. Tsawon lokaci ta yana tsaye a kaina tana lulluɓe ni da ƙamshin turare wadda ke jikinta. Ban san lokacin da ta ɗauki hannayenta daga kan teburin ba ta miƙe tsaye. "Hilal, yaya na ga kayi shiru, ko baka ji daɗin zuwa na ba ne?" Na yi ƙoƙarin tattaro nutsuwa da hankali na guri guda na ce, "Da wace yau kuma kika zo? Wata sabuwar kyautan kika kawo mini?" Fadila ta ɓata rai. "Kai ka cika riƙon magana wallahi, wannan zancen ya fita daga bakin ka Hilal. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Jariri dai tuni an gama binne shi, an riga an binne shi tun da safe." Shiru tai tana tsoke baki, muka sake shiru. Amma dai kin san abin da kika yi baki kyauta ba ko? Kina ganin daidai ne abin da kika yi?" Ta ɗauki kai gefe guda. "Da za mu bar wannan zancen zai fi. Don me yasa kika ce haka?" "Saboda tone-tone ba shi da daɗi." Na miƙe tsaye daga kujeran da nake wurin, na jinginu da bango. "Fadila, gaskiya al'amarin ki ya dame ni sosai." Kin ta katse ni. "Hilal, ina so ka sani cewa duk abin da na yi a daren jiya na yi ne saboda mahaifina. In baka sani ba ka sani. Duk da cewa mahaifiyata ta fi ƙaunata, ta fi shagwaɓa ne, duk duniya babu wadda nake ƙauna kamar mahaifina." A zuciyata na ce, duk yadda aka yi yarinyar nan tana da taɓin hankali, babu mamaki hakan ne yasa ake ƙoƙarin ban aurenta. "Na san abin da kake tunani cewar bani da hankali ko?" Ta dube ni, na girgiza kai. "Kada ka ɓoye min jarumi Hilal, na ga alamu a idonka, amma yana da kyau ka tambaye ni kafin ka yanke min hukunci. To, amma sai ki kashe jariri ki ce wai saboda ƙaunar mahaifinki kika yi, ta yaya kika yi haka?" Ta kaɗa min ido ta ce, "Nan da wata 7 mahaifina zai bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna. Babu abin da nake buri irin a ce yau mahaifina ya zama gwamnan gwamna." Ta yi shiru tana rangaji a gabana kamar bishiya. "Ina fata yanzu ka fahimci abin nan, fahimtar abin ko?" Ina ƙoƙarin hakan ɗin. "Kaga Hilal, ciki dai abin da ya faru ya faru. Ciki kuma na riga na yi. Mun so mu zubar da shi a cikin gida ni da mahaifiyata. Tun yana ƙarami mahaifina ya hana. Lokacin da na haihu sai na ga idan har na bari ɗan ya girma, na riga da na gama kunyatar da mahaifina. Kuma idan har zancen ya fito, abokanan hamayyar siyasarsa za su yi amfani da wannan daman su ɓata masa. Amma kuma ba kya ganin yanzu ma bata yanzu ma bata sauya ba, tunda dai jama'a da dama sun sani kina da cikin shege?" "Jama'a kamar suwa?" Ta tambaye ni game da ɗaga giran idanuwanta sama. "In ban da kai da kuma likitanmu da ya auna ni ya tabbatar ina da ciki, duk duniya babu wanda ya san ina da cikin. Kai kuma ko wanda ya yi min cikin bai san ina da shi ba, domin tun yana ɗan wata 1 aka hana ni fita ko ina, aka sa mini, aka sa masu gadi har sai da na haihu. Ƙawayena da abokan arziki idan sun zo sai dai a ce musu ba na ƙasar." Wannan kenan. Shiru ne ina sauraron shashashen zancenta. Ga mamaki na, Duk kyawun nan nata sai na ji ba ta da kyau, na fara tsananta, ko kaɗan ba ta da kunya. To alhamdulillah, shi ma wannan duka duka dai a nan nake sa ran zan dasa aya. Mu je zuwa littafi na gaba, tare suke.